Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar sadaka, babi na 9. Ko rantsuwa ne ba zan yi kaffara ba. A kan surƙullensu na Fulani suka yi wa yarona. Haƙuri su Latifa suka riƙa ba Momi har ta daina kuka. Nan ta kwanta tana nishi sama-sama tare da tunanin abin yi. Momi, don Allah ki yi haƙuri, kar ki bari hawan jini ya kama mana ke. Idan wani abu ya same ki wallahi sai na tada hankalin ƙauyen Kankan gaba ɗayansa, cewar Yaya cikin tashin hankali. Momi, abin ya zo da sauƙi tunda ya ba ki zaɓi, mu kuma za mu yi masa zama mafi dacewa da shi. Haka ne Latifa, shi ya sa nake so Momi ta kwantar da hankalinta. Da daɗaɗɗen kalamai suka riƙa bin Momi har barci ya ɗauke ta ba ta sani ba. Mota ya sa Najila shi ma ya buɗe ya shiga. Tun da suka fara tafiya Najila take kuka tana ƙara ƙanƙame jikinta. Hannu biyu Mashkur ya sa ya janyo ta jikinta. Nan ya kwantar da kanta bisa cinyar shi yana shafa lallausan gashin kanta tare da tuƙi da ɗayan hannunsa. Duk da yadda ya yi mata ba ta daina kuka ba, sai ma ƙara sautin kukanta ta yi tana kiran kaka. Sosai yake jin kukanta har cikin zuciyarsa, don haka ya yi ƙoƙarin dakatar da ita. Ki yi haƙuri kin ji amaryar Mashkur, in dai ina tare da ke babu mai ƙara taɓa min ke. Turo baki ta yi tana kuka ta ce, To ba a gabanka wannan mutumin ya yi cilli da ni ba, kuma aka zage ni har da zagin malam duka ba ka yi magana ba. Karyar da murya ya yi, kamar yana magana da babbar budurwa ya ce, kuma shi ne abin kuka? Shiru ta yi tana ƙoƙarin janye kanta, ya sa hannu ya riƙe kan yana murmushi. Shi kenan, ki yi haƙuri, ba za ta ƙara ba. Ke ma daga yanzu idan ana tambayar matata ki daina cewa ga ni. Ko ke ba ki san kunya irin na Fulani ba? Murmushi Najila ta yi har tana ɓoye fuskarta a cinyar shi ta ce, to ba kai ba ne idan ana tambaya sai ka yi shiru ba ka son faɗi, amma idan ka faɗa ai dai ba zan ce ga ni ba ko? Dungurinta ya yi ya ce, oh, ba za ki daina faɗa ba kenan. Ɗaga masa kai ta yi alamar eh. Zaro ido Mashkur ya yi tare da cewa, lala lala, ashe ko zan haɗa ki da karen gidana tunda ba ki jin magana. Wayyo Allah kaɗa, na daina, ba zan ƙara ba. Kin tabbata? Da sauri ta ɗaga masa kai idanuwanta tab da hawaye. Dungurinta ya yi yana cewa, ke dai kin ji kunya, ba ki da aiki sai na kuka. Haka suka riƙa tafiya yana tuƙi suna hira. Ƙarfe 5 na yamma Mashkur ya isa sabon gidan Dadi, wanda ya sha gyara kamar da mutane a ciki. Tun da suka fara shiga Najila ke kukan yunwa. Don ita ba ta kallon gidan sabida yunwar da ke damunta, don ma ta sha ruwa a toilet ɗin Mashkur lokacin da ta shiga yin fitsari. Ɗaya daga cikin bedroom ya ajiye ta yana kallon ta. Amarya, za ki fara wanka kafin ki ci abinci? Ba don ta so ba ta ɗaga masa kai. Nan ya fara dube-dube abin da za ta shiga wanka da shi bai gani ba. Da sauri ya fita ya shiga wani ɗakin, wardrobe ya buɗe. Nan ya ɗauko sabon towel ɗinsa da ya ajiye kwanakin baya. Ya dawo ɗakin da Najila ke zaune tana rarraba ido. Tana ganin shi ta tashi da gudu ta zo bakin ƙofar tana cewa, Kaɗa, gaskiya ka daɗe, nan gaba tare za muna fita don gaskiya tsoro nake ji. To shi kenan, yanzu dai amshi wannan ki ɗaura mu je a yi wanka. Amsa ta yi sai kuma ta kasa cire kayan jikinta. Hannu ya sa ya janyo ta jikin shi ya fara raba ta da kayan jikinta. Girgiza masa kai ta yi tana cewa, Kaɗa, ba fa kyau babba ya ga jikin mutum. Na sani ko kin manta ni mijinki ne? La, mantawa ne. Amma ka bar shi, na gode, ni zan cire da kaina. Murmushi ya yi yana cewa, sai ka ce ta iya wankan, to ni ba zan bari ki yi jiƙa-jiƙa ba, ki zo kina min ɗoyi a ɗaki. Dire-diren ƙafa Najila ta fara tana kukan shagwaɓa. Ni Allah ba na ɗoyi. Gwalo Mashkur ya yi mata tare da kashe mata ido ɗaya. Bin shi ta yi da gudu tana son kama shi suka riƙa zagaye ƙaton falon. Shi yana dariya ita kuma tana yi masa kukan shagwaɓa. Bai bari ta kama shi ba sai da ya ga alamar gajiya a tare da ita, ga yunwa da ke famar zaƙalarta. Nan ya faɗa saman gado yana mata gwalo. Kuka Najila ta sa har da hawaye ta bi shi har kan gadon tana dukan ƙirjin shi tare da turo ɗan ƙaramin bakinta. Kallonta ya tsaya yi, tare da ayyana irin soyayyar da za su gudanar a lokacin da komai ya daidaita. Ji yake a jikinsa Najila ta gama zama komai nasa, duk kuwa da ƙanƙantar shekarunta. Hakan ba zai hana shi hutawa da matarsa ba. Sai dai wani ɓangare na zuciyar shi na hana shi aikata hakan tare da tuna masa da abar ƙaunarsa Yasmin. Ganin ya yi shiru yana tunani ya sa Najila ta haɗiye kukanta sakamakon jin cikinta na murɗawa. Kallon Mashkur ta yi sai kuma ta ɗauke kanta gefe tana cewa, Ɗan birni, dama ba a cin abinci a nan, ni fa yunwa nake ji, ta faɗa cike da yarinta. Kafin Mashkur ya yi magana Najila ta kama hannunsa. A hankali ta ɗaga rigarta ta ɗora hannun a saitin cikinta ta ce, "Taɓa ka ji yacce cikina yake juyawa, Allah Ciroma yake kira." Mashkur bai amsa ta ba sai dariya da ya saki yana kallon ta. Shagwaɓe fuska ta yi idanuwanta tab da hawaye. "Kin ga kar ki ɓata hawayenki, yanzu za ki ci abinci mai rai da lafiya, irin wanda ba ki taɓa ci ba kin ji amarya?" "To ai ba ka ba ni ba sai gafara sa kake min ban ga ƙaho ba." "A'a inye amaryar tawa haka ta iya magana?" Rufe ido Najila ta yi tana ɓoyewa a bayan shi. Nan ya tashi ya ɗauke ta ya shiga toilet da ita. Sai da ya ajiye ta kafin ya fito ɗaukar towel. Najila na ganin ya fita ta yi saurin cire kayanta tare da tunanin inda ruwa zai fara zuwa. Kalle-kalle ta fara tana dube-dube. Ai ko idonta ya sauka kan ɗan ƙaramin bahon wanka da ke cike da ruwan ɗumi. Murmushi ta yi tana cewa, "Kai ka ga ruwa sai ka ce na wankan mutum 10." Soso ta ɗauka ta shiga neman sabulu. Ta jima tana nema ba ta gani ba. Sai can ta hangi shaving cream. Da sauri ta ɗauka tare da buɗe shi. Ba ɓata lokaci gurin matsa shi jikin soso ta fara gogawa a jikinta. Ganin baya kumfa ta ƙara zuba wani, mai yawa, wanda ya fi na da. Tana cikin wanke jikinta da shi ta ji Mashkur ya saki salati. Bayanta ta juya masa tana turo baki. Sarai ya ganta amma sai ya nuna bai ga abin da take ba. Da sauri ya ƙarasa kusa da ita ya amshe soson hannunta. Ba musu ta bashi tana bashi ta sa hannu biyu ta rufe 'yan ƙananan nonuwanta da zuwa yanzu suka ɗan fara fitowa. Duk yacce ya so danne dariyarsa sai da ya yi mai isarsa kafin ya ɗauke ta ya saka cikin bahon wankan. Ruwa ya sa ya riƙa wanke shaving cream ɗin har sai da ya fita kafin ya canza ruwan. Ya fara yi mata wanka da shi. Kuka ta sa tana cewa ita ta iya amma duk da haka Mashkur bai ƙyale ta ba. Har sai da ya gama wanke ta tas. Yana gamawa ya sake ɗauko liquid soap. A hannunsa ya matsa ya ƙara janyo ta jikinsa. A wuyanta ya fara gogawa a hankali har ya sauka kan 'yan nonuwanta yana shafa liquid a jiki. Ba ƙaramin burge shi jikin Najila suke yi ba, don haka ya shagala gurin shafa su yana lumshe ido. Najila ba ta kawo komai ba don a tunaninta wanka yake mata. Sai da ya gaji don kanshi kafin ya ƙarasa yi mata wanka a mugun galabaice. Ya naɗe ta a towel ya ɗauke ta. Kan gado ya yi mata masauki yana kare mata kallo. Mamaki ne ya ƙarasa cika shi ganin yadda hips ɗinta yake tsaye. Komai na jikin Najila ya yi masa. Ya sani zuwa gaba sai ta kere dukkan 'yan matansu na birni. Man ya ɗauko, ya shafe mata jiki da shi kafin ya tsaya yana kallon ta. Murmushi ta yi tana cewa, "Ɗan birni dama ka iya yi wa babba wanka har da shafa mai." Mashkur bai iya magana ba sai ɗaga mata kai da ya yi, yana cewa, "Ki zauna yanzu zan je na dawo." Girgiza masa kai ta yi tana ƙoƙarin yin kuka ya ce, "Idan kika bari wannan hawayen suka zubo ba zan ba ki abincin ba. Ko kin manta ni da ke yunwa muke ji?" Ɗaga masa kai ta yi don ba za ta iya magana ba sabida tsabar tsoro. "To ki kwantar da hankalinki babu abin da zai same ki. Ko ba yanzu kika gama kiran kanki babba ba?" Shiru ta yi tana kallon sa. "Yanzu zan dawo." Muryar tana rawa ta ce, "To." Da sauri ya fita yana murmushi. Bai yi nisa da gida ba ya tsaya a wani rastorant ya yi musu take away. Yana fita ya tsaya wani shago ya sai mata ƙananan kaya da manyan hijabai. Tun da ya fita Najila ta zuba wa ƙofa ido, don tana tunanin dawowar shi har ta fidda rai. Gyangyaɗi ne ya fara ɗaukar ta har barci ɓarawo ya yi nasarar ɗauke ta gaba ɗaya. Tun da ya dawo yake sauri a haka har ya ƙarasa shiga ɗakin. Kwance ya ganta daga ita sai towel. Gaba ɗaya towel ɗin ya gama yayewa ba ka ganin komai sai santala-santalan cinyoyinta, farare tas da su. Ido ya zuba mata yana tafiya a hankali har ya ƙarasa kan gadon. A hankali yake ɗaga ƙafafuwansa saboda nauyin da suka yi masa. Bai san sanda ya sa hannu yana shafa cinyarta ba. Sai jin maganar ta yi tana ture hannunsa ta ce, "Kaɗo, kaka fa ta ce ba kyau." Murmushi ya yi yana sosa kai sabida kunya ya ce, "Sauko ki ci abinci ko har kin daina jin yunwar?" Da sauri Najila ta ce, "A'a," tana tashi zaune. Hannunta ya kama suka sauko ƙasa, take away guda ya buɗe tare da saka cokali guda biyu. "Bismillah mana. Na ga kin zuba wa abincin ido kina kallon sa, ko har yunwar ta tafi?" Turo baki Najila ta yi tana nuna ɗayan take awayn da ke gefensa. Hannu ya sa ya ƙara janyo sa yana nuna mata wanda ya buɗe. "Ki ci wannan, idan ba ki ƙoshi ba sai a buɗe wannan ko?" Cike da shagwaɓa Najila ta fara girgiza kai, "Ni a'a, ni tuwon dawa nake so."
Dariya Mashkur ya yi yana kallon ƙwayar idonta. Ita ɗin ma shi take kallo bakinta a gaba. Hannu ya sa ya doke bakin a hankali yana cewa, "Daga yau irin wannan abincin za ki riƙa ci. Ba ke ba cin tuwon dawa sai ranar da kika kai ma Kaka ziyara. Wannan ake ci a nan," ya faɗa yana nuna take-away da ke gefensa. Bai yi aune ba ya ga Najila na rawa har da juya ɗuwawu. Baki ya saki yana kallon ta tare da sauraron abin da take faɗa. "Ye ni ma na zama 'yar gata, kaza ya zama abincina." Tuni Najila ta maida abin waƙa abinka da 'yar ƙauye. Murmushi kawai ya yi yana cewa, "Idan kin gama sai ki zo mu ci abincin." Rawar da ta ci gaba da yi ganin ba ta da niyyar zuwa Mashkur ya ce, "Shi kenan ni zan cinye kazar, na ga alamar ba ki ci." Najila na jin haka ta yi saurin dawowa kusa da shi tana jan take away ɗin. "Yaya haka? Ki ajiye mu ci." "Allah ba zan ajiye ba, na ga ka ci rabonka. Wannan na wane ne?" Riƙe baki ya yi yana kallon ta. Bai ce komai ba ya ƙyale ta. Ita ko ta sa abincin a gaba tana ci tana waƙa. "Haka kawai Kaka za ta min baƙin ciki, da tuni ana ba ni tuwo. Yanzu ko na zama 'yar gata irin abin mai gari." Shi dai Mashkur kallonta kawai yake yana murmushi. Najila ba ta ajiye abincin ba sai da ta cinye tsaf, kafin ta janyo ɗayan take-awayn shi ma sai da ta cinye duka kafin ta yi hamdala. Bayan ta gama Mashkur ya zuba tagumi yana tunanin yacce za su ƙare da Momi. Dafa kansa ya yi da ya tuna da Yasmin. Lokaci guda bugun zuciyarsa ya ƙaru. Ji yake bai yi wa Yasmin adalci ba, bisa ga irin soyayyar da suke. Lokaci guda ya ci amanarta ya saka mata da kishiya. To kishiya ma ko ma wacce iri ce dai, kishiya ce. Sosai ya shiga tunanin Najila har barci ya ɗauke ta. Tun da Abba ya kai Yasmin ɗaki ya kwantar da ita yana ba ta haƙuri tare da yi mata alƙawari iri-iri, bai baro ɗakin ba sai da ya ga barci ya fara ɗaukar ta. Yasmin na ganin fitar Abba ta yi saurin tashi tana hawaye. Hannunta dafe da zuciyarta ta janyo wayarta. Lambar Mashkur ta kira tana hawaye zuciyarta na ƙuna. Mashkur da ke zaune gefen Najila ya kasa barci. Ga tunanin Yasmin ya addabi zuciyarsa. Sai dai ba zai iya kiranta ba sabida sanin tsananin kishin nata. Ya ji wayarsa na ringing. A hankali ya ɗaga idanuwansa da ya yi masa nauyi ya ɗora kan wayarsa. Lambar da ya gani ce ta sa shi firgita tare da wuntsilowa ƙasa. Da ƙyar ya iya tashi ya zauna gefen gado, zuciyarsa a tashe. Bai iya magana ba sai jin muryar Yasmin ya yi cikin kuka. "Baby, dole ka kasa amsa ni, sabida irin abin da ka aikata min. Na yi mamaki, sai dai ina fatan hakan ya zame min mafarki. Baby, don Allah kada ka gaskata min wannan baƙin labarin da ke neman tarwatsa min zuciya." Kuka ne ya ci ƙarfinta, don haka ta saki abinta tana yi ba ƙaƙƙautawa. Jin kukanta yake kamar ana ɗaga masa dalma a cikin zuciyarsa. Ganin ba ta da niyyar dainawa ya sa shi yin ƙarfin hali ta hanyar haɗa dukkan natsuwarsa, tare da daidaita numfashinsa. Bakinsa na rawa ya fara magana. "Yasmin, don Allah ki daina wannan kukan ki saurare ni." "Ba ka da abin da za ka faɗa min Baby. Kawai ka gaya min ƙarya ne abin da na ji. Ka sani na tsani kishiya, ba zan iya haɗa soyayyarka da wata ba, watan ma 'yar sadaka." Kuka ta ci gaba da yi. Shi ko ya yi zuru yana sauraron ta. Sai da ta yi kusan minti 2 kafin ta ci gaba da magana. "Baby, ka yi shiru. Don Allah ka ce ƙarya ne. Wallahi zan mutu, ka tausaya wa rayuwana. Baby, ka san yacce nake ji a kanka. Ka sani ko ƙawata ban yadda ta gaisa da kai ba, muddin aka ce da haske a gurin, balle har na bari a ganka da rana. Sai ga shi duk yacce nake tattalin ka sai da ka ɗauko min abin da zai zama ajalina." Sai yanzu Mashkur ya iya buɗe baki a hankali ya ce, "A kul ɗinki Yasmin, kada na ƙara jin irin wannan maganar. Tsakanin ke da Najila babu wanda zai yi ajalin wani. Fatana ku zauna lafiya." Yasmin ba ta bari ya ƙarasa magana ba ta ce, "Kai da Allah rufe min baki mugu azzalumi wanda bai san darajar soyayya ba. Ashe za ka iya buɗe baki ka gaya min irin wannan maganar? Na yi mamaki. Sai dai hakan da kai ya nuna min kai cikakken mayaudari ne kuma maci amana." "Yasmin, ki yi haƙuri ki fuskanci maganata. Ba na yi don na ƙona ranki ko don ƙiyayya ba wallahi." Da sauri ta katse shi, "Wallahi me? Ni dai kawai ka cuce ni. Amma ba komai, na san abin da zan yi." "Please Yasmin, kar ki ce haka. Yanzu ne zan gane irin soyayyar da kike min. Ki ji tausayina, kar ki bari tashin hankali ya yi min illa. Wallahi har yanzu ina son ki. Babu abin da ya canza a soyayyarki. Har yanzu kina cikin zuciyata."
So masu saurare.